A ja'ala al-alihata ilahan wahida. Da Annabi ya ce a bautawa Allah, wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Idan aka ce musu, ayoyin daban-daban ne, in aka ce musu la ilaha illallah sai su girman kai, sai su girman kai. To me girman kan? A ja'ala al-alihata ilahan wahida, sai suka ce yanzu ya sanya allolin Allah ɗaya. To yanzu kun ga sun daidaita allolinsu dawa da Allahn da Annabi ke tabbatarwa. Saboda me? Saboda suna da wuri guda da suka haɗu a wurinsu. A wurin kafiri, yo ai Allah bauta mai ake, yo ai gunki ma bauta mai ake. To ya zai ruguza waɗancan ya tabbatar da wannan? To ina ma laifi ya ce duka gaskiya ne? Ko kun fahimta? Domin da Annabi cewa ya da Allah na sama da allolin nan gumakan nan ɗaya ne, da ba rikici fa. Amma ya ruguza waɗancan ne. To kiyasin da suka yi, sai suka dubi, a to shi wai wancan da yake cewa a bautawa ba Allah ba ne? E, to ya bari a bauta mai ɗin. Waɗannan ma menene? Alloli ne. To ya bari a bauta musu mana. Shine a ja'alal alihata, kunji, sai suka haɗa hadda Allah, sai suka kira su alihata, sai kuma suka ce ilahan wahida. Don haka ba sa ganin bambancin. Haka yanzu kake ganin kafirai, haka ke ganin zindiƙai, sai suna kallon, a yau menene ne kai kana addini, su ma suna addini, ka bari manan an je lahira a ga wane ne zai fa. Me yasa kake? Saboda haka an daidaita. Shi kuma Allah bai taɓa daidaita addinin Musulunci da wani abu ba. Cewa Annabi yake, wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun, san zuciya waɗanda ba san Allah ba kakka. Dan haka ba addini ba ne. Menene son zuciya? Da ya tashi kuma ya ce inna dina inda Allahi al-din, the religion, the way of worship a wurin Allah kawai shine Islam. Na haka duk abin da kake in ba sunan shi Islam ba, to ba hanyar bauta Allah ba ce. To kun ga wannan daidaita abubuwa guda biyu waɗanda a wata nahiya sun yi kama a wurinka kai mai daidaitawar, amma a wajen tabbatar da gaskiya zai zama mafi girman bambanci ya faru tsakaninsu ko? To yana ɗaya daga cikin mummunan kiyasi, au farraqa baina shay'aini bi ghairi al-awsafi al-mu'tabara fi hukmillahi wa rasulihi. Ko kuma mutumin da ya raba abubuwa guda biyu, waɗanda abubuwan nan guda biyu suna da siffofi waɗanda su ake lura da su, waɗanda su ne suka haɗa su. An fahimta? Kaga a nan faɗa da Bayahude ya yi da Musulmi a Madina. Wannan Bayahude ya ji zafi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ji zafi ya zagi Annabi Musa. Da Annabi ya zo yana faɗa sai ce, ku daina bambance tsakanin annabawa, ko da ni da Yunusa ɗan Matta wanda ya taɓa fushi ya tafi kifi ya haɗiye shi kaza, to ko da ni da shi ku daina bambancewa. To yanzu me yasa a wannan hadisin, me yasa a waccan ayar da take cewa la nufarriqu baina ahadin min rusul, me yasa aka hana bambance annabawa a nan, a halin da kanshi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd? Me yasa to aka hana? Saboda a nan mafi girman siffar da ta haɗa Annabi Musa da Annabi Muhammad ta tabbata. Don haka yanzu ba ana maganar daraja wanne ne ya fi ba, wannan Allah ne zai hukunta. Don haka ni da kai mu ja baki mai shiru. Amma yadda aka tirsasa mini in yi imani da Annabi Muhammad a matsayin ɗan aiken Allah ne, idan ne imani da shi a haka haka aka tirsasa min in yi da Annabi Musa, na ƙaryata shi, to na kafirce Annabi Muhammad ma. To ashe kun ga anan, idan dai ba siffofin da Allah ke lura da su ne ka lura da su ka cire wani annabi cikin annabawa ba, misali a zo a kawo wani annabin ƙarya kamar Sajjah da makamantan waɗannan annabawan ƙarya, kamar Gulam Ahmad Mirza, shugaban 'yan Ƙadiniya da Ƙadiyaniya da suka ce shi ma annabi ne. Yanzu in ka dubi siffofin annabta da annabawa irin waɗannan ba su da ko ɗaya. In ka dubi siffofin fasikai da zindiƙai sai ka ga suna da su.
To in dai ba waɗannan siffofin za ka yi amfani da su ka raba abin da aka ce guda ɗaya ba ne ko, to kayi mummunan kiyasi. Kun ga kenan wannan ya nuna mana dole mu san siffofin Allah, dole mu san siffofin annabawa, to dole ne mu san siffofin Ƙur'ani, to dole mu san siffofin sunna. To bai halatta ka bi waccan sunnar ka ƙi bin wannan ba, bai halatta ka yadda da waccan aya ka ƙi bi ba, sai in waccan aya ba ta ɗauke da siffofin da aka siffanta Ƙur'ani da shi, sai zama ba Ƙur'ani ba ce. Allah ya sa kun fahimci ma'anar bambance raba abubuwa guda biyu ba tare da siffofin da Allah da manzan shi suka ainihin hukunta ba. To duk wanda ya wannan faƙiya su fasidun, kiyasin shi ɓatacce ne. Malam ya ce a duba Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 19, shafi na 287 da shafi na 288, ko kuma zuwa wannan shafin.